مقدمة في التفسير ما نصه: لا شك أن من تدبر الفاتحة الكريمة، وكل مؤمن مطالب بتدبرها في تلاوته عامة وفي صلاته خاصة، رأى من غزارة المعاني وجمالها وروعة التناسب وجلاله ما يأخذ بلبه أو بلبه ويضيء جوانب قلبه.
Na mala yake bayani, Hassan Banna yake la shakka, babu mamaki, duk wanda ya yi zurfin tadabburi, lura cikin ma'anonin suratul Fatiha.
40 da nawa aka ce?
43.
Da uku.
Shafi 43, can kasa, can kasa, paragraph na kasa, an ga wurin ya kulu shahid. 43, paragraph na ƙarshe. Mala ya ce la shakka, babu mamaki lallai, anna man tadabbara al-Fatiha al-karima, wanda ya duba suratul Fatiha ɗin nan mai daraja wanda take kawo abubuwa masu daraja, ya ce wa kullu mu'minin mutalabun bi tadabburiha, kuma dukkan mu'mini ma an nemi lalle ya dinga bincike akan ma'anonin wannan sura, fi tilawatihi ammatan wa fi salatihi khassa, a wajen karatu ne zai yi ko kuma a cikin sallah ne, ya kamata kana karanta ta kana tunanin me take faɗa, menene ma'anonin da ke ciki. Kuma abin da ake so duk mai karatun Alkur'ani, ko a tilawa ko a sallah, ya zama to akwai tadabburi, yana faɗan lafazin, yana bujuro ma'anar, yana kawo maganganun malamai da suka faɗa akan wannan kalmar da lafazin, da kuma hikimar Larabawa akan wannan. Yace idan yi haka, ra'a min ghazaratil ma'ani, lalle zai ga ma'anoni masu tilin yawa, wa jamaliha wa raw'atu tanasu, kuma da kyan ma'anar, sa'annan kuma da jera aya bayan aya, ma'anar wannan tana bin na biyu, na biyu na bin na uku, shine raw'atu at-tanasu, ma'anar nasabar aya ta ɗaya da ta biyu da ta uku, ya ga abun mamaki, wa jalalihi, da kuma ɗaukakan wannan tanasu, ma ya akhudhu bi lubbi, abinda zai kama hankalin ɗan adam, wa yudhi'u jawarib qalbi, kuma zai haskaka ɓangarorin zuciyar ɗan adam. Fa huwa yabtadi'u, na'am.
وهو يبتدئ ذاكرا تاليا متيمنا بسم الله الموصوف بالرحمة.
Yace zai fara, yabtadi'u shine ibtida, zai fara zakiran taliyan, yana ambato kuma yana mai zikiri, cewa mutayamminan, yana neman albarka, bismillah, da sunan Allah, al-mawsufu bir rahmati, wadda sunan an wasafta shi da rahma. Kaga Bismillahir Rahman, kaga kalmar rahma ce. Na'am, allati
التي تظهر آثار رحمته متجددة في كل شيء.
Wadda ni'imomi da alamomin ni'imar Allah take bayyana ko yaushe, mutajaddida, ma'ana kullum tana sake launi, a fi kulli shay, a dukkan wani abin da ya halitta. Ko akan dan adam akwai wannan, ko akan duk wata halitta da Allah ya yi, zaka ga alamu na rahamarsa subhanahu wata'ala, mutajaddida, kullum ana samun sabon wani abu. Na'am.
مستشعرا أن أساس الصلة بينه وبين خالقه العظيم هو هذه الرحمة التي وسعت كل شيء.
Kuma mutum ya dinga jin lokacin da kake karanta suratul Fatiha cewa abin da ya haɗa ka da Ubangijinka, ka sa masa soyayya, kuma kake bin sa sau da kafa, alaƙa ce ta wannan rahmaniyya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ɗauka mai ya kawo kalmar rahama ya ɗan farata da sunansa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka kuma can da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kalmar rububiyya da kalmar uluhiyya da an hada su da me? Da kalmar rahmanir rahim. Anan ne ma malamai suka samu menene alakar bismillahi arrahman arrahim da rabbil alamin arrahmanir rahim. Suka ce saboda tauhidin uku aka haɗe a gaba ɗaya. Tauhidin farko shine uluhiyya, Allah kaɗai ta Allah, an sifanta shi da kalmar mai rahmanir rahim. Tauhidi na biyu shine ar-rububiyya, shine rabbil alamin, shi ma sai aka haɗa shi da ar-rahman ar-rahim. Sai aka ce wannan na uku ar-rahman ar-rahim kuma suna mai ishara akan tauhidul asma was sifat, sunayen Allah kyawawa da sifofin Allah madaukaka. Sai ya zama to an samu tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma was sifat. Duk abin da zaka faɗa game da Allah a waɗannan ukun yake kare.
Kuma kowanne abu ne mai faɗi, kowanne makaranta ce za a yi ta karatu har sai an gam, sai an tiki. Don haka waɗannan kalmomi Allah Maɗaukakin sarki ya zama to alaƙar ɗan adam da Ubangiji alaƙa ce ta rahama, alaƙa ce ba ta azaba ba, alaƙa ce ba ta ƙiyayya ba. Allah mai tausaya maka ne, mai rahamta maka. Ba za ka gane wannan ba sai kana karanta ɗan adam jariri tun yana cikin mahaifiyarsa, daga lokacin da aka busa masa rai, yadda ta yaya yake cin abinci yake sha, za ka ga lallai akwai rahama a ciki. Ba a tunkuɗo masa yadda zai mutu da wuri ba, ba a yi masa oba abinan ba dos ba. Wannan rahamaniya ce Allah madaukakin sai ta abin yadda zai tafi har ya kai wannan watannin, kuma Allah ya sa yadda za a haife shi cikin sauƙi. Wannan duk alaƙa ce wanda mai zurfin tunani zai ga alaƙa ta tausayawa tsakanin ubangijin talikai da kuma mu da aka halitta. Wannan zai sa ka so shi, ka girmama shi, soyayya tare da tsoro. Dole haka ake so da tsoro. Kana tsoron kada kai kuskure ya kama, kana san sa saboda in ka duba irin wannan tausaya maka da yayi a rayuwa tun kana ciki har ka fito har yanzu nan ma a wannan rayuwa ta mu muka duba sai mu ga ɗabi'ar mu akwai tausayawa. Dan adam shi da'if ne. Allah ce wa khuliqal insanu da'if. Yanzu da yau Allah zai dagalgala wannan yanayin namu atmosphere, ya sa mana wata iska mai ƙarfi da kura da abin da ba za mu iya shaka ba, duk sai mu shiga uku. Duk sai gaji ana cewa duk wani abin da ake a ce an ba da hutu, kai ko gwamnati ta ce an ba da hutu ba, an ba da hutu. In aka haɗa dare da iska da guguwa da abin da ba za mu iya ba, sai mu samu me rayuwa ba za ta kai ba. In kwana 3 za a yi ana sai dai mutum ya shiga ɗaki ya rufe ba yadda za ka yi, har masallacin ma ba za ku. Amma rahamarsa da tausaya mana sai ya bar mu a yanayin da za mu iya. Kuma wata ran sai nuna mana cewa zai iya hakan, sai ya canza yanayin ya kama mana irin wancan da ba masu, saboda mu tsorace shi, mu tsorata daga Ubangiji. Don haka Malam Ibn Qayyim, Ibn al-Banna yake cewa, Hasan al-Banna, in ka duba kai bincike mai kyau kyau, za ka yi tunanin cewa alaƙar ka da Ubangiji alaƙa ce ta rahama wacce take bayyana. Ka dinga jin wannan rahama allati wasi'at kulla shay, wadda ta gama komai. Na'am.
فإذا استشعر هذا المعنى ووقر في نفسه انطلق لسانه بحمد هذا الإله الرحمن الرحيم، وذكره الحمد بعظيم نعمه.
Yace malam ya ce idan ishtashara hadal ma'ana, idan dan adam yi wannan tunanin alaƙarsa da Ubangiji wajen tausayawa da tun kana ciki har yadda muke, to nan da nan zai zamanto a cikin zuciyarka ya sa ya ɗarsu a cikin zuciya, sai ka kuma harshenka ya fara gode wa Allah. Domin da ka tuno irin waɗannan ahwal ɗin da kake ciki da yanayin da mutum yake ciki, sai kuma ka me ya kamata ka yi wa Allah? Godiya. Ce Allah mun gode maka, Allah kai ne ka iya, Allah kai ne mai rahama, Allah kai ne mai tausayi. To wannan ba zai yiwu ba sai ka yi wancan tunanin, ka gane alaƙar tausayawa da ubangijin ka yi tun daga ɗaukar ka har zuwa ga ka yadda kake, har zuwa kuma ga dukkan ma wasu rayuwarka. Mai zurfin tunani sai gaba gaba ɗayansa shi wane ne, amma yau gashi yadda Allah ya yi from nowhere ya mai da kai zuwa wani wuri, daga wanda ba kowa ba ya mai da kai kowa, ya maka baiwar da bai yi wa kowa ba irin ka, wadda la'alla an haife ku tare, gidanku ɗaya, watakila ma ya fi ka gata, ya fi ka asali, amma kai ga yadda ya mai da kai. To ta koyaya ne dan adam idan yi wancan tunanin a nitse tsakaninsa da Allah, daga shi sai Allah a ɗaki, yana karanta wannan suratul Fatiha din, kai tsaye zaka fara ce alhamdulillah. Shine malam Ibnu Banna yake cewa, Hasan Banna, kai tsaye intilaka zaka ji harshen ka ya fara ce alhamdulillah, sai ka je sai ka fara mai bi hadhihi hadha al-ila, kana ce alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, kuma ka fara. Na'am.
وذكره الحمد بعظيم نعمه وكريم فضله.
Da shi kuma Allah ya ambata maka godiya da ni'imomin da ya baka manya-manya da kuma girman ainihin wato falalar da ya maka.
وعظيم آلائه البادية في تربيته للعوالم جميعا.
Da kuma abubuwan da ke na ni'imomin da suka bayyana a cikin renon da yake da sauran halittu gaba ɗaya. Ko ɗan ƙaramin kiyashi ka gani, ka tsaya kai tsam da ranka kana ganin yadda yake motsi da inda yake zuwa ya ci abinci da inda yake tafiya, sai ka sha mamaki. Shi yanzu kiyashin ka bashi wannan masallacin wata duniya ce mai zaman kanta. Kuma wannan shine misalin ma akan mu a cikin sauran duniya. Shi yanzu daga can kafin ya tafi tafiya ce ta kwanaki ko ta awoyi, ko ba haka? To haka mu ma muke a wannan duniya. Duk yadda muka je muka dawo, wani wuri ne ɗan ƙanƙani.
A wajen Allah, yadda shi muke ganin kiyashin wannan wurin tashin hankali a wajensa, to mu ma wannan duniyar da muke ganin tashin hankali a wajen wasu halittun kuma ba haka take ba. In sun kifa ido da gaba ɗaya da duniyar da ko'ina suna ganin ta haka, kamar za su damƙe ta gaba ɗaya. To kaga wannan yanzu ne ma su ma a wajen su, su ma wasu sun fi, su ma wasu sun fi, su ma wasu sun fi. Daga ƙarshe ka ce mai Allahu Akbar, shine Allah the greatest, shi ya komai kenan. Wannan shine zaka gane duk girman da zaka ga malaman solar system da malam suke maka bayani akan geographers da sauransu, astronomers, duk abin da za a faɗa maka na girman duniyoyi da girman rana da girman wane ne, in an naɗe su, an naɗe su a ƙasa suke a wannan duniya. Kuma wannan duniya bata kai sama ba, sama ta ɗaya bata kai ta biyu ba, ta biyu bata kai ta uku ba. In an tattare su gaba ɗaya ba su kai kursi ba, in an tattare kursi bata kai al'arshi ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala fawqa arshihi kama sha wa kaifa yasha. To shi ga gami kalmar Allahu akbar ɗin nan, a nan da zaka gane ma menene min din Allahu akbar. Allah madaukakin sarki shine mai girma. Duk wani abu da kai ganin girman sa da girman sa da fatin sa da abin da sa, to wannan ba komai ba ne a wajen Allah. To wannan shine abin da ya kamata mu gane, saboda Allah ya ce was samawati matwiyatun bi yamini. Ranar alkiyama gaba ɗaya sammai da ƙasar, samman guda bakwai za a naɗe su a yamini. Subhanallah, Allah ba yamin ne da shi irin namu ba. In aka ce alamin, shi ɗan ƙaramin yatsa nan a wajen yaminul insan kenan, ba kuma na shabba nawa irin nasa ba ko na ɗan adam irin nasa ba, a'a. Amma kai ka gane me ma'anar Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai naɗe hannaye gaba ɗaya sammai da ƙasai a ɗan yatsa, kamar a ɗan yatsa, amma dai shi ba ɗan yatsa irin naka ko kama da irin naka, saboda ba wani ɗan yatsa za ka yi tunanin zai ɗaukar sama da ƙasa. To gaba ɗaya Allah ce sammai ɗin ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu za a naɗe su a ɗan yatsa. Allahu akbar. Kaya kalmar Allahu akbar ta sake fitowa ko? To wannan tunanin sai mutumin da yake ainihin wato tadabburi a cikin Alƙur'ani da wannan ni'imomin da suka bayyana akan dukkan al'awali, duk halittu, ni'imar Allah ce. Fa ajala basiratahu, na'am.
فأجال بصيرته في هذا المحيط الذي لا ساحل له. ثم تذكر من جديد أن هذه النعم الجزيلة والتربية الجليلة ليست عن رغبة ولا رهبة.
Yace idan mutum ya kutsa tunaninsa, shine albasira, basirar da kake gani na tunani, kai nutso da ita cikin wannan babban teku, tekun da ba za ka iya kure shi ba, shine ilimin Allah ko bayani akan Ubangiji, ba ka iya kure shi. Sun matazakkara min jadid, sa'an nan kuma ka sake sabon tunani, anna hadhihi an-ni'ama al-jazila, wannan ni'imomin da Allah ya mana mai yawa mu da sauran halittu gaba ɗaya, laisan an ragaba, ba wai Allah yana kwaɗayin wani abu masa ba ne, wala an rahba, ko kuma ba yana tsoron kada mu ƙi masa wani abu ba. An gane bambanci? Shi ɗan adam idan zai ma wani abu ɗayan biyu ne, ko yana kwaɗayin kai masa wani abu, ka kaddara ma ba ka bashi wani abu, in mai shi ne ko mai mulki ne yana kwaɗayin ka masa da'a, ko kuma yana tsoron kar ka masa mai tawaye. To shi Ubangiji yana mu'amala da mu ba a irin wannan babin ba, ba wai dan yana tsoron mu ba ko muna kwaɗayin wani abu namu, dukkan halittu gaba ɗaya babu, ba da haka ba ne. Sai ka gane lalle wannan soyayya ce ta asali, soyayya ce, rahama ce wanda ya gina ta a matsayinsa shine Ar-Rahman, wanda yake kwararo rahamar da ba ta da iyaka. Saɓanin na ɗan adam, kana tausayawa idan ɗa ne da kai, kana renansa, kana tausayinsa saboda naka ne, saboda in an gan shi ko babu kai alama ce taka, ka zo ka rayu, alama ce zai gaje ka, alama akwai wata manufa. Amma shi Allah ba babu wannan babu. To kai wannan tunanin, in ji malam yake cewa lalle za ka gane ganin wa tarbiyatul jalila, wannan tarbiyyar da Allah ya mana kiyaye mu da ya dukkan sa ba raga ba, walakin naha, na'am.
ولكنها عن تفضل ورحمة.
A lokacin za ka gane cewa Allah ya mana haka ne kawai saboda falalarsa da kuma tausayin mu da yake ji. Na'am.
فنطق لسانه مرة ثانية بالرحمن الرحيم.
A nan sai ka sake cewa Ar-Rahman Ar-Rahim, lalle Allah mai yawan rahama ne, rahamar da ba ta da iyaka. Ar-Rahim mai yawan tausayi ne da jin kai, jin kan da babu misali irinsa. Shi yasa kowace kawo ta da siga ta mubalagha.
ولكن من كمال هذا الإله العظيم أن يقرن الرحمن بالعدل.
ويذكر بالحساب بعد الفضل.
Yace amma daga cikin ainihin wato kamalin wannan Ubangiji mai girma shine ya hada kalmar rahmanu bil adli, kalmar arrahmaniyyan da adalci. Ma'ana rahama ce wanda Allah ya kwararo ta bata da iyaka, amma rahama tana daidai da kowa gwargwadon abin da kai za a saka maka. Wa yuzakkira bil hisabi ba'da al fadl, sa'annan kuma ya tuna maka cewa akwai fa hisabi. Allah ya maka tagomashi na rayuwa, ka je ka rayu cikin yadda kake so, ya baka hankali da lafiya da ni'ima da komai. To amma kuma ka tuna akwai me? Akwai ranar hisabi. Abinda ka yi nan za a lissafa a ce kayi mai kyau, kayi mara kyau. To wannan sai Allah ya haɗa wannan da wannan. Fa huwa ma'a rahmatihi sabiqa. Na'am.
فهو مع رحمته السابغة المتجددة سيدين عباده.
Yace duk da rahamarsa wacce ke ya kwararo mana ita kuma kullun sabuwa take gare mu, to kuma da sannu sannu zai yi hisabi, shine sai dinu ibada, zai yi hisabi tsakanin bayansa. Na'am.
ويحاسب خلقه يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Zai yi hisabi a tsakanin halittu gaba ɗaya ranar da rai ba ta da wani abu ga wani rai, ma'ana ba kai saka ce wani ayi wani wani abu ba, babu. Ko uba ya ce ayi wa ɗa ba zai yiwu ba, ko ɗa ya ce ayi wa uba ba zai yiwu ba, ko a bani belinsa ko a bani fansarsa, babu wannan. Shi da la tamliku nafsun li nafsin shay'an. Duk yadda ka kai da kusantarka da wani, sai dai ka gan shi, sai dai ya ganka. Allah ya rufa mana asiri. Na wal amru yawma idin lillah, lamari gaba ɗaya na Allah ne, sai abin da ya ce za a yi. Na.
فتربيته لخلقه قائمة على الترغيب بالرحمة والترهيب بالعدالة والحساب.
Yace kaga ashe yadda Allah yake tarbiyyantar da mu ya tsaya ne akan tarbiyyar at-targhib bir rahma, yana kwadaitar da mu da rahamarsa, wat tarhib bil adalati wal hisab, yana tsoratar da mu da yin adalci. Yin adalci shine yadda kai haka za a yi maka, wal hisab kuma za a yi checking din abin da kai ɗaya bayan ɗaya, saboda sai an yi hisabi sa'an nan me sa'an nan adalci ya zo. Adalci baya yiwuwa haɗe suke da hisabi, amma shine ƙarshen hisabi. Hisabi shine a lissafa ɗaya bayan ɗaya, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ƙarshen sa ka samu kaza. To bina'a akan wannan kaza sai kuma Allah ya ce adalci za a maka, ba za a ƙara ba akan abin da ka samu, sa'an nan ba za a rage ba. Shi adalci ba falala ba ne, saboda mutane su gane. Mu a yanzu ana cewa wani bai mun adalci ba. Idan da adalci zai maka ba daga gaba. Yawwa, idan mutum ya faɗi gaskiya tsantsa abin da kai bai rage ba bai ƙara ba, to ya maka adalci. Amma idan ya lulluɓe ya faɗi abin da ke da kyau ya ɓoye wanda ba na kyau ba, to wannan ba adalci ya maka ba, ya maka mai kara. To mu a Hausance idan an ce wani bai mun adalci ba, to sai mu a dinga cewa ma'ana bai maka kara. Wannan karar a rufe mummunan, a faɗi mai kyan, a faɗi wani abu da ke maslahar ka ce, shi a wajen Bahaushe shi ne adalci. To adalci a wajen Larabawa shine balance, abin da kai shine daidai da abin da mai result ɗin da zai fito. In mai kyau mai kyau, in mai ɗan kyau kyau mai kyau, in mummuna mummuna, in mummuna sosai mummuna sosai. Wannan shine mai adalci. To janibi ɗaya kuma shine alfadlu. Allah yana abu da falala, wanda shi kuma a mutanen kirki ake wa. Kayi abu maimakon a baka exact abin da kai na sakamako mai kyau, sai Allah ce to a ƙara maka bonus, sai ya zama wannan bonus ɗin a matsayin mai halala. Kaga ashe ahlul ma'asiya, masu saban Allah, su adalci ake musu. Amma ahlul ta'a, masu bin Allah, su kuma falala ake musu. Shi yasa masu tafsiri za ka ga masu tafsirin wanda ake shaf shaf, za a ce ya sa shi aljanna da falalarsa, ya sa shi wuta da adalcinsa. To wani wanda bai san shi, a to ina adalci kuma azaba? A'a, to ai abin da ake nufi azabar iya abin da kai iya za a nan za a maka. Idan dadewar da za ka yi a wuta gwargwadon azabar kwana ɗaya ne, bayan kwana ɗaya nan za ka fita. In ku ka jawo kanka sai ka yi 100, to sai ka shekara 100n nan, iya 100n nan ba za a ƙara ma ba, sa'an nan ba za a rage mata dawo 90 da nawa da tara ba. Wannan shine adalci, exact abin da kai. To wannan shine malamai suke magana cewa malam yake cewa kasancewa falalar Allah ne wa rahmatu.
Falalar Allah da rahamarsa. Sa'annan idan hisabi ne kuma adalci ne tsantsa na Allah, ba za a ƙara ma ba. Wala tuzlamuna shay'a, kamar yadda Allah ya faɗa. Na'am.
وإذا كان الأمر كذلك فقد أصبح العبد مكلفا بتحري الخير.
Yace idan ka ga lamarin haka ne, ashe in mutum ya fahimci haka, haka tsarin yake babu ɗagawa, to lalle ɗan adam ya zamanto asbaha mukallafan bi taharril khair. An dora maka dole ka nemi alkhairi, ka yi kirdadan alkhairi, duk abin da yake na alkhairi ne a kowane yanayi ka yi shi, saboda ka zama cikin 'yan masu wanda za a ba su falala, ba wanda za a ba su na adalci a musu abin da suka yi ba. Na'am.
والبحث عن وسائل النجاة، وهو في هذا أشد ما يكون حاجة إلى من يهديه سواء السبيل.
Kuma ashe dan adam yana buƙatar neman hanyoyin da zai tsira, ababen da zai bi ya tsira. Wa huwa fi hadha ashaddu ma yakunu haja. Anan kuma sai mutum ya gane buƙata, tsananin buƙatar da yake ga wane ne zai shiryar da ni zuwa ga wannan hanyar. Duk mutumin da ya fahimci haka, ya san babu daga kafa, abin da kai za a maka, abin da kai na alkhairi kuma za a ƙara maka. To kana buƙatar hanyar alkhairi a kowane yanayi. To kaga sai ka nemi wa zai dora ni akan wannan hanya ta alkhairi din. Na'am.
ويرشده إلى الصراط المستقيم.
Kuma wa zai shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya.
وليس أولى به في ذلك من خالقه ومولاه.
Eh, ya ce walaysa aula bihi, ba wanda ya cancanci haka din a gare shi, fi zalika min khaliqihi wa maulahu, kamar ubangijinsa da kuma wanda shine ya halicce shi. To shine ya kamata ya koma wajensa, shi zai shirye da shi zuwa ga wannan hanyar, shine Allah madaukakin sarki. Kaga sai ka dawo ga kan zancensa da umarninsa ko haninsa kenan. Falyalja.
فليلجأ إليه وليعتمد عليه.
Sai ya koma zuwa gare shi. In ce alluju, komawa da babu wata makoma sai wannan. Shi yasa waɗanda ake ce musu refugees a larabci ake ce musu laji'in ko laji'una. Allaji'u shine wanda bai samu wata makoma ba sai inda zai je ya samu mafaka, yan gudun hijira. Kaga sunansa yayi ruju'i saboda bai da yadda zai yi. To shine falyalja ilayhi, sai ya zama to babu inda za ka koma so sai zuwa gare shi. Wal ya'tamid alayhi, kuma ka dogara ga shi Allah madaukakin sarki shi kadai.
وليخاطبه بقوله إياك نعبد وإياك نستعين.
Kaga daga nan sai kaga kana faɗan cewa iyyaka na'budu, ya Allah kai kaɗai za mu bauta wa, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka za mu nemi taimako, tunda ba wanda zai dora mu akan hanya wacce za mu samu wancan tagomashin na rahamarka ta har abada sai kai. Dan haka kai kaɗai za mu bautawa, kuma kai kaɗai za mu nemi taimakon ka ɗora mu akan wannan hanya ɗin. Na'am.
وليسأله الهداية من فضله إلى الصراط المستقيم.
Kaga daga nan kuma sai ka ci gaba ka nemi neman taimakon Allah ya ɗora ka akan hanya zuwa wannan hanyar madaidaiciya. Na'am.
صراط الذين أنعم عليهم بمعرفة الحق واتباعه.
Kuma hanyar da wanda Allah ya ni'imta su da sanin gaskiya da kuma bin gaskiya din. Ka san gaskiya daban, ka bi gaskiya daban. Akwai mutumin da ya san gaskiya amma baya binta. To amma haɗa maka biyu, ka santa kuma ka bi ta. Wannan shi idan ka nemi gaskiya baka santa ba, akwai matsala. Za ka ɗauki abin da ba gaskiya ba ka ɗauke shi mai gaskiya, sai ka ɓata, kamar yadda nasara da 'yan bid'a suka ɓata. Gaskiya suka nema, to da ke ba su santa ba, sai suka ga wani abu mai kama da gaskiya, sai suka rungume abu. To shi yasa sai suka bar su addaluna. Su kuma waɗancan sun san gaskiya sai suka ki aiki da su da ita. Su ne al-maghdubi alaihim. Su Yahudawa gashi sun san hakika, sun yi komai, me yasa ba za ku yi ba? Kawai hasadan min indi anfusihim, saboda tsabar hasada. Su dan me za a samu wani daga kabila da suna ganin bata kai tasu daraja da wayewa ba da kaza? To wannan sai yasa sun san gaskiyar amma sun me? Sun ki. Kaga an samu me? An samu maghdubi alaihim kenan. Allah ya rufa mana asiri. Na'am.
غير المغضوب عليهم بالسلب بعد العطاء.
Yace banda wanda Allah ya fushi da su, ya ƙwace musu wannan ni'ima bayan ya ba su. Ga shiriya ya aiko musu Annabi Musa, ga hanyoyi yayi bayani dalla dalla gare su, amma saboda san zuciya sai suka ƙi bin wannan hanyar. Kaga sai aka ƙwace kenan. Ana kwacewa sai aka je mutu cikin manzon Allah, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma sai muka tafi. To abin da yasa muke rigima da su kenan, har abada kuma ba za su daina rigima da mu ba, saboda an ba su Sun yi taurin kai, sun wahal da Annabi Musa, sun ƙi karɓar gaskiya, suka yi ta tawili da falsafa da waba. Gashi ne muna ji Alƙur'ani yana faɗa mana yadda ya sha wahala. Sai Allah ya ɗauke, ce to tunda baka so a ɗauke. Kuma wannan hikima ce, wa'azi ake wa 'yan baya. Mu sai aka jefo a cikin wannan al'umma. Yace na hannu as-sabiquna al-awwaluna, ko mu ne aka riga mu, kuma yanzu mu ne za mu zama na farko. Allah madaukakin sarki da ya ba su ba su karɓa ba, mu kuma sai muka karɓa. To kaga ya kamata mun karɓa da mu karɓa da gaske, kada mu ma mu karɓa mu dinga mai da abin ba komai ba. To kuma sai Allah ya ɗauke daraja a hannun mu, Allah ya rufa asiri. Na'am.
والنكوص بعد الاهتداء.
Kuma suka ja baya bayan sun shiryu, ga hanya sun gani amma suka ce sun fasa, ba za su bi ba.
وغير الضالين التائهين الذين يضلون عن الحق.
Yace ghairu dhalin, banda kuma batattu, wanda ta'ihuna ko at-ta'ihin, wanda hali kenan, alhali kenan, wanda suke cikin dimuwa, attihu kenan, 40 sanatan yatihuna fil ard. To at-ta'ih shine wanda yake cikin dimuwa da rudani, bai san inda zai je ba. Alladhina yudilluna 'anil haqq, waɗanda su ba sa samun daidai akan gaskiya, sun je su cakko abin da ba gaskiya ba su nike su ce gaskiya ne. Shi yasa Alqur'ani ma da ya wasafta su ko ya ce ba abin da yake illa ibtigha ridwanillahi ko wa rahabatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhi. Yace babu abin da ke ciki sai me? Rahabaniya, addinin tsanani. Yanzu suna cewa su masu tsananin addini. Alqur'ani ne wasafta su da masu tsananin addini, dry addini, addinin da yake hana su su samu nutsuwa, su yi aure, su yi kaza, duk suka kirkiro wa kansu wannan rahabaniya. Shine rahabaniya, komai kawai ka tsaya a cikin harkar masallaci gaba ɗaya, ba lokacin da za a shakata. Kaga wannan an tsananta addini ko? To daga nan aka samu wannan tsananin kalmomin da suke faɗa wa malamansu ne, yanzu sai suka ɗauko sai suke faɗa wa musulmi, wanda mu ko addinin musulunci addini ne ɗan gayan addini, addini ne ɗan gari, addini ne da ya ce duk abin da ya halatta ka yi a duniya ka yi, har ma cewa ce kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min ar-rizq. Wa ya haramta kwalliya wadda Allah ya fitar wa bayansa, ya ce si kwalliya, wat tayyibati, da daɗaɗan abubuwa na arziki ya halatta ka ci. Babu takashuf a musulunci. Manzo Allah ce la rahbaniyata fil islam, babu addini irin wancan na tsanani ya zama to babu wanka, babu wane ne, ba cin abinci mai kyau, ba shafa mai, ba wane ne, wai duk da sunan me? Da sunan addini. Gaba ɗaya ya zama dry, rayuwa ta zama to an kuntata ta, mutum ya zama ya takura kansa, babu wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana so ya ga bawa cikin tsafta. Allah yana so wani mutum ya wuce aka ce wannan ai shine ardowa ne. Manzo Allah ya ce waye wancan? Aka ce shine ardo. An ce ardo ko? An ce ardo a fulatanci shine mai shanu dubu kaza ko yana da sanda 100 ko sanda 10, ma'ana saniya 100 100 sau 10, ko yana da saniya 5,000 ko 10,000. Da ya wuce aka ce ai shine mai raƙuman nan ya rasu, Allah shine mai ce kuma na gan shi haka kaca kaca. Shi Allah yana so idan yi wa bawa ni'ima da ya wuce a gane wannan Alhaji ne. Nuna cewa kai Alhaji ne ba na alfahari ba, wanda yake na daidai, wannan ma godewa ta haddusan bi ni'matillah, nuna cewa fa Allah ya ban kuma na yarda ya ban kuma na gode, kuma a gani a 'ya'yanka, a gani a iyalinka, a gani a kaza, duk wani alama ce ta me? Allah ka bani kuma na gode kuma ina amfani da shi. Domin daga nan ka fada kabari, wani abu ba zai bi ka kabari. To kaga ashe lalle ya kamata bawa ya zama to kada ya zama irin waɗancan addaluna, suna neman gaskiya amma suka ɗauki addini mai tsanani suka ɗora wa kansu, suka makale a cikin coci coci, suka ƙi yin komai, kuma daga baya sai zama ƙarya. Da suka takura a coci sai kuma suka ga abin fa akwai matsala, sai suka ƙirƙiro yaluna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al kitabi. Da kun zo bayan sati cocin suna zuwa sai ce to ai Allah ya ce a ba da kaza, sai a tara kuɗi. Wa yaquluna huwa min indillah, sai su ce Allah ne ya ce ai ba, wa ma huwa min indillah. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Daga ƙarshe ka san tsanani ya tsanani kuma sai an dawo an yi 419. Shi yasa Allah ya ce inna kathiran min al-ahbari wa ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Da suka ga mutane sun nutsu, ka san idan kai wannan takashshuf din sai mutane su ga cewa na shine addini. Da karan koko sun biyo ka, ka zama babban shehi ko sai abin da shehi ya ce, da ɗan bargonsa da ɗan rawaninsa da ɗan abin nan, to kuma sai a fara cewa to shehi ya ce a yi kaza. Mu ma a cikin musulunci an samu wannan ba.
Wancan na nasaran ne ya shigo cikin namu, a shigo maka ta hanyar zuhudu, daga zuhudu kuma sai a koma jib, daga jib sai a koma kusur, daga kusur sai a koma an tara dukiyar al'umma mabiya. Daga nan sai ka ga babban shehi ne amma dukiyarsa ta fita duk mabiyansa, a mabiyansa ba wanda ya kai shi dukiya. Ta ina anna ina wannan abin ya addini yake, ina zuhudin, aina zuhud? To su ma malaman kiristoci abin da suka yi kenan. Shi yasa Allah ya shaida ya ce inna kathiran, da yawa, min al-ahbar wa ruhban, malaman su da kuma masu bautan su, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyar mutane da ƙarya, wa yasudduna an sabilillah. In kuma zaka gane addinin musulunci su shekar kai ba addinin kirki ba. To kaga Allah ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, su din ne suna tara dukiya kala kala. Kaga agogonsa na gwal, wannan ɗinsa na diamond, yana da jirgin sama, yana da waye, duk menene a ce fasto ne. Gashi nan suna zamani abin yana karrara yanayinsa. Yanzu a Najeriya an samu fastoci wanda suke da jiragen sama, jet jet. Ka taɓa jin wani liman mai kyakkyawan jib ɗin miliyan 40? To ban sani ko irin na Abuja ba. To kaga ashe har yanzu abin da Allah ya faɗa, ya akuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyar mutane da ƙarya. To su ne waɗannan suka ɓata, su sun bar gaskiya, sun rungumi ƙarya saboda jahilcin su, ba su san kuma abin da zai je kawo ya kai su a ainihin wa inda zai kai su ba. Alladhina yudilluna 'anil haqq aw yuriduna al-wusula ilayhi fala yuwaffaquna, ko kuma suna son su bi gaskiya din, su kuma mabiyan kenan, ko mabiyan kuma su ta fama suna zuwa service, ƙoƙari suke suna kuka, amma la yuwaffaquna lil usuli alayhi, saboda ba zai yi su ba za su samu gaskiya ba, ba su bi hanyar daidai ba. Sun bi yan 419, da sun gane addinin Hanafiya, addinin Ibrahimiyya, addinin Annabi Ibrahim, da shi kenan sun gane. Allah ya samu gane. Na'am.
ولا جرم أن آمين براعة مقطع في غاية الجمال والحسن. وأي شيء أولى بهذه البراعة من فاتحة الكتاب والتوجه إلى الله بالدعاء.
Yace amma kaga kalmar amin ɗin nan, inji Hassan Banna, ya ce akwai bara'a maqta fi ghayatil jamali wal husni. Yace maqta'i ne wanda in ka tsaya kaga abin da ka faɗa a Fatiha, kuma a ƙarshe a ce amin, bi ma'ana Allah ka ansa. Addu'a ce wacce duk wancan tunanin naka da ka gino a kai, ka razana, ka gane hanyar gaskiya, ka nemi taimakon Allah, ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka nemi tsari daga waɗannan munanan ɓangarori guda biyu. To ashe ya kamata bayan ka yi wannan addu'a, tunda daga tunani har abin ya zama to addu'a ko, to me ya kamata ka ce amin ko kuma kai shiru? Sai ya ce kaga ta yi daidai. Lalle hakika akwai gogewa da aka sanya yankin amin ɗin nan a cikin Fatiha ɗin, duk da cewa ba Alƙur'ani ba ne, amma a ce amin ɗin nan wani abu ne mai girman gaske. Na'am.
فهل رأيت تناسقا أدق أو ارتباطا أوثق مما تراه بين معاني هذه الآيات الكريمات؟
Ya ce shin ka taɓa ganin abin da aka haɗa shi ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na daidai da ɗaya, ɗaya na da alaƙa da ɗaya, wanda yake ya haɗu, saƙa ce ta saƙu da ainihin abin da ka gani tsakanin waɗannan ma'anonin ayoyin suratul Fatiha, in dai kai wannan babban tunani da zurfin tunani a kanta? Na'am.
وتذكر وأنت تهيم في أودية هذا الجمال ما يرويه رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ربه في الحديث القدسي.
Yace kuma ka tuna kana ƙoƙarin kutsawa cikin wannan daji na kyan wannan ma'anonin suratul Fatiha ɗin, ayoyin da suke jere a jere da abin da take kunshe da shi na ma'anoni, sai kuma ka tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ruwaito daga hadisin Qudsi, da ya ruwaito daga ubangijinsa, alladhi awradnahu anifan. Na'am.
الذي أوردناه آنفا.
Shi wanda muka kawo shi ɗazu.
قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل.
Amma manzon Allah ce Allah ya ce na raba addu'ar sallah, ita ce suratul Fatiha ɗin, ya kira ta da as-sala, addu'a, baini wa baina abdi nisfayn, ɓangare biyu, rabi na wa rabi nasa, wali abdi masa, kuma bawa na duk abin da ya roƙa a wannan an bashi. Kaga wannan tabbas ne kenan, Allah ka ba mu. Na'am.
إلخ.
Zuwa ƙarshen wannan hadisin da aka karanta.
وأدم هذا التدبر والإنعام، واجتهد أن تقرأ في الصلاة أو غيرها على مكث وتمهل.
Yace wa adim, ka dawwama, hadha tadabbur wal in'am, Ka ainihin wannan zurfin tunani da za ka yi, ka zurfafa ainihin wato bincike akan ma'anonin wannan surar. Wajtahid an taqra fi salati aw ghayriha ala mukthin wa tamakkul. Kuma kai ƙoƙari idan kana karatunta a sallah, kana bibiyan ma'anar, ka dinga yin sa a cikin nutsuwa, kar ka yi gaggawa. Ka san karatu cikin gaggawa yana ɗauke mai, yana ɗauke ma'anar tadabbur. Bisa akwai wani rubutu da malamai sun yi da yawa abin mawani'ut tadabbur. Ni ma na yi wata rubutu akan journal, abubuwan da ke hana mutum fahimtar Alƙur'ani suna da yawan gaske. Akwai wanda suke asasiyat ne, kamar sanin lugha Arabiya din, sanin language din na Alƙur'ani, da sanin sirrinsa da balagarsa da nahawunsa da sarfunsa. Gwargwadon wannan yana saka mai ka ƙara zurfafa cikin sanin Alƙur'ani. Dan gwargwadon yadda ka san dan level ɗinka, dan gwargwadon abin da zaka iya, gwargwadon wani wanda ya san ma'anar sama da haka da ma'anar sama da haka, haka shi ma zai sa zurfafa cikin karatun Alƙur'ani. To akwai kuma wasu mawane wanda suke na zahiri ne, su ba wannan suke ɗauka ba, mawane ne ana son su, amma kuma suna iya hana wancan zurfin tunanin. Misali sautin liman, mutumin da ya zo yana maka karatu da sautin Sudais, ko kuma Sudais ɗin kansa matsala, yana ma karatu, yana ɗaukan karatu yana ajiyewa, yana ɗaukan karatu yana ajiyewa, me kake bi? Sautin. Kaga a nan musiqiyya ɗin, music ɗin jera karatun da sautinsa, wannan ke ɗaukan ka abin. Kai ba ma'ana kake bi yanzu kawai. Kawai malam yana ɗaukan da musamman a surorin masu kama da juna, ana irin ƙarshen su iri ɗaya ɗin nan. To sai kaga kawai kai ƙarshen kake so ka bi. In hadda Alƙur'ani kai kawai so kake ka ji yadda malamin da yake aji, kaga akwai matsala ke. Kai sauti kake bi. Wani ko ba haka ba, abin da ya ci ko kwakwalwarsa gaba ɗaya tajwidi, makharijul huruf da sifatul huruf da madda ko da waƙafi. Shi kai malamin ya iya waƙafi, malamin ya iya faɗan sa, ya iya faɗan, ka gane? Shi ma kuma wani kaga abu ne mai kyau, ilimi ne. To amma matsalan idan malami yana karatu, kai abin da ka iya kenan, to fa abin da za ka bibiya kenan. Yanzu kai ba ta ma'ana kake ba, kai ta kalkala kake da gunna da ajiye madda da iya makharij da sifatul huruf. An gane matsalar? To wannan zai ɗauke maka kuma sanin, ko da ka san larabci, ko da ka san ka'idoji na hau da sarhu da balaga, to kuma ma'anar ba ta, kafin a gama ma'anar ta tafi, kai yanzu ta kana tircin ɗin tajwid ne da madda da waye. In ya ɗauko wata riwaya kuma ta musamman yana yi, to kai ƙoƙari kake menene saɓaninsa da na Hafsu, ko yaya Hafsu yake, yaya Warshi yake, an aka iya zalika mablaghuhum min al-ilm. Amma tunani akan ma'anar da message ɗin nan kuma ya tafi wani ne, kai wannan yayi nan, kai kuma ka tsaya kai concentration akan sabanin qira'a. Saboda haka akwai rubuce-rubuce dai an yi akan abubuwan da suke sa mutum ya ɗauke su ɗauke wa mutum hankali. Ko da abubuwan a zahiri zaka ga masu kyau ne, kamar harkar tajwidi, yana da kyau ka gane mutum ya iya karatu. To amma ba wurinsa ba ne wajen karatun Alkur'ani a sallah, ko kuma kai mai karatu din ka dinga jin yaya aka yi na iya faɗan ƙa, ko na iya faɗan ka, ko na iya faɗan kaza. Ba wannan zaka ji ba. Menene Allah ya faɗa akan wannan kalmar da ka ɗin ko ƙa ɗin ta fito, wani message take isarwa? Kaga wannan wani abu ne shi ake so ka yi iman, ka zurfafa tunani a kai don ka zama to mutadabbirul Qur'an. Kuma Alqur'ani Allah ya ce ya turo mana shi don mai tadabburi. Haka ya kamata mu zama to muna hana kwakwalanmu da tunaninmu wasu abubuwa da suka shafi sautin liman, mutajwidin liman, kuskuren da ya kora shi. A'a, mu shiga kan ma'anar da saƙon da Allah yake faɗa mana a cikin wannan sura. Yanzu kai da Ubangijinka, almaza ce in kana sallah kana ganawa da Ubangiji, in kuma kana karanta Alqur'ani, Alqur'ani Ubangiji ne yake ma magana. Kaga da bambanci. Idan ba a sallah kake ba, idan kana karanta Alqur'ani, manzo Allah ya ce to annan Allah ne yake ma magana. Kaga dole ka bi, ka saurara, ka ji, ka ɗauki ma'anar. In kuma a sallah kake, to kai kake ganawa da Ubangijinka. Nan ma sai ka samu mai nutsuwa, kalmomin da zaka faɗa ɗin in ya kamata su dinga tsayawa a zuciyarka. Ka ce Ar-Rahmanir Rahim, a zuciyarka har ga Allah Ar-Rahmanir Rahim ne, kuma ka tuno faɗin ma'anar kalmar. Maliki yawmiddin, ka san menene yawmiddin, ka san menene malik. Dole irin waɗannan abubuwan lallai suna buƙatar mu samu nutsuwa kafin mu samu tadabburin Alƙur'ani mai girma. Allah ya arzuta mu da tadabburin Alƙur'ani. Na'am.
وخشوع وتذلل.
Yace kuma ka samu khushu'i, nutsuwa da jin tsoron Allah da kuma kankan da kai a lokacin da kake karatu.
وأن تقف على رؤوس الآيات.
Kuma ka dinga tsayawa akan ƙarshen ayoyi, saboda akwai hikima, domin kamar punctuation marks ne. Duk wanda baya tsayawa kan ƙarshen aya to yana cakuɗa abu, magana ma'anar ba za ta iya mai ba, ba za ta iya fitowa ba. Shi yasa da aka tambaye Sayyidina Ali, aka ce menene karatun tajwidin Alqur'ani, ya ce ma'rifatul awqaf wal hudud. Ka san makharijul huruf da sifatul huruf, kuma ka san me, ka san waqafi, ina za a tsaya, ina za a yanzu wannan ilimin waqafi da yawa mana da yawa za a faɗi. Sai kana jin sallah ko kana jin karatu mutane manyan masu karatu, inda bai kamata su yi waƙafi ba, in suka yi waƙafi ya kamata su koma baya su ɗauko don ma'anar ta cika. Amma ko ina jefarwa yake, full stop ne, punctuation ne, a'a kwama ce, ba kwamar bace, kawai ba ruwansa. Akwai inda ma jumla ce guda biyu suna da alaka da juna, to idan za ka yi waƙafi akwai inda ana so ka yi waƙafin ta ba da ɗaya ma'anar, akwai inda kuma za ka haɗe su su ba da waccan ma'anar. Haɗewa wata ma'ana ce daban, waƙafi akan na ɗaya da na biyu ma'ana ce guda biyu ka fitar. Kai mai karatu ko liman ko waye, wanne kake so ka faɗawa masu ji ka tuna musu? Ko kuma in kai kaɗai ne kake kan sallar, wacce kake so ka yi, ka faɗa musu gaba ɗaya ko ka haɗe musu? Zalikal kitabu la raiba fihi ko hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ko wace ma'ana daban. Wannan ya akkada maka littafi ne daga Allah, kuma a cikinsa hudan lil muttaqin. Wannan kuma ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, yana ce gaba babu shakka a cikin wannan littafin akwai shiriya. Ba wai bayani kuma yake ma ba ana, a'a, yana tabbatar maka abin da littafin ya kunsa shiriya ce ga muttaqin. Kaga ashe tsayawan da rabawan da kaza suna ba da ma'ana biyu ko uku ko huɗu ko biyar, ba kowa zai gane ba da Allah sai wanda yake da ilimin asas na ma'anar, sanin ma'anar. To haka Alkur'ani ke cike da wannan abubuwan na mamaki, wanda zaka ga wani in yi wakafi zaka ga ya tana da ma'ana, ya sani ko bai sani ba, kai da ka sani sai tsoron Allah ya kama ka kai kuka. Da Allah shi bai kukan ba, shi da ya sani in ya sani kuma shi ma Allah sai kama shi ya kuka. Allah ya samu gane. Dan haka tadabburin Alkur'ani, yan uwa, wani abu ne abin nema, kuma ya kamata mu tsaya mu darraba kanmu, mu training din kanmu, kuma muna sallah mu dinga tadabbur ma'anar alqur'ani, message. Saboda babu ma'ana fa. Allah ya saboda Qur'ani shekara 23, kuma message ne, abubuwa ne, sako ne a ciki, kuma ba mu san ma'anar ba. Gaskiya akwai matsala. Kuma alhamdulillah yanzu an sauƙaƙe ga tarjamomi nan na Hausa, na wane ne, na waye. Iya abin da muka iya ya kamata mu dage mu san ma'anar Alƙur'ani, mu san saƙon da Allah ya aiko mana, dan mu je mu samu haɗu da shi lafiya. Allah ya sa mu gani. Na'am.
وتعطي التلاوة حقها من التجويد أو النغمات من غير تكلف ولا تقريب.
Yace kuma ka bawa tilawa hakkinta tare da tajwidi da kuma dukkan wata nagama da za ka yi na gunna da wani abu, min ghairi takallufin, amma kada ka dora wa kanka. Kana yin tilawa sai ka ce sai an ce ya zama Abdul Basit. Wala tatrib, kada ka dinga yin irin dalla dallan kamar da suke madda na masu yin tangim ko shine at-tatrib, wanda ce Allah ne yau dan kai kafara za a ce Allah. To nan ka ɗauke mutane fa daga hankalin tilawa, an shiga cikin me sauti, ilimi na sauti na Alqur'ani, ko ba wannan shine maksudi ba. Yawwa, ko da aka ce laqad utita mizmaran min mazamiri ala Dawud, an baka mizmar, algeta, irin algeta, zaƙin murya, irin zaƙin murya dangin ko ƴaƴan Annabi Dawud, saboda su familin su Allah ya ba su zaƙin murya. In suna karanta Zabura, aka ce tsuntsaye ma suna zuwa suna saurara, duwatsu ma eko na ɗauka. Shi yasa Allah ya ce ya jibalu ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr. Dukkan duwatsu in Annabi Dawud yana karatu sai dutsen eko ya dinga ɗauka, kamar duwatsu su ma suna ansawa, tsuntsaye da ke kan duwatsu su ma su dinga maimaita abin, ana dira ƙarshen kamar ƙarshen ayar da su, saboda zaƙin murya. Ana son zaƙin murya da Qur'ani, amma zaƙin murya kada ya kai ka ga wancan abin da zai kai a zaman to ba Qur'ani ake karanta ba, yanzu kai wani music music ake so a ji. Ba haka ba ne, ba a san haka. Na'am.
واشتغال بالألفاظ عن المعاني.
Kada kuma ka shagalta da lafazi. Kaga maganar da nake faɗa, Ka shagalta da lafazin Alqur'ani na tajwidi ko na faɗan kalma ko wata kalma mai wahalar faɗa, kaga malamin ya faɗe ta daidai. To ko wani harafi mai wahalar faɗa kaga ya ce kai malamin ya iya faɗan kaza. To kar ka shagalta da wannan anil ma'ani, ka bar ma'anar kuma. A'a, ma'anar ya kamata ka shagalta. Na'am. Ma'araf
مع رفع الصوت المعتدل في التلاوة العادية.
Tare da ka ɗaga muryarka mu'tadil, muryar ta zama to mutawassita, tsaka-tsaki, ka yi balancing ɗinta, kuma tilawa ka ta zama normal tilawa ba tare da ka ɗaga kan hankali ba. Na.
أو الصلاة الجهرية.
Da ainihin a sallar jahariya in ka tilawa ce, ko kuma a sallah ta jaharu, sallah ta bayyana karatu.
فإن ذلك يعين على الفهم.
Idan ka bi tsaka-tsakin nan zai taimaka maka wajen fahimtar saƙon Alƙur'ani, ba zai ɗauke hankalinka ba. Na.
ويثير ما غاض من شابيب الدمع.
In sha'abibid dam'i, kuma zai ainihin wato bujuro da ko ya tayar da abin da ya ɓace na daga ainihin wato hawayen da ke cikin idanka, mana zai sa ka dinga kuka saboda abin da ke ciki. Na.
وما نفع القلب شيء أفضل من تلاوة في تدبر وخشوع.
Ya ce kuma zuciya ba ta taɓa samun wata amfani ba fiye da mutum ya karanta Alƙur'ani yana bibiyan ma'anarsa, kuma yana tsoron Allah, yana samun wato matsayi na tadabburi na Alƙur'ani mai girma. To wannan shine abin da Malam Imam Al-Hasan Al-Banna, mutumin Misra wanda muka faɗa, shugaban ƙungiyar Muslim Brothers ko, shine wanda ya faɗa cikin littafinsa. Kamar yadda na faɗa, ba babban malami ba ne irin wanda za a ce yana da manyan dirka dirka littafin, duk littafinsa yan wannan kutubat ɗin ne, amma kuma Allah ya musu albarka, sai kaga ya faɗi wasu hikimomi masu yawa a ciki. Baya da tafsiri, baya da zaka je ka ci ga tafsirin Hassan Banna daga A to Z, bai da shi. Amma haka da ya samu suratul Fatiha yanzu ya faɗi wasu abubuwa masu amfani wanda mai karatu in ya duba zai ga lallai hakika abubuwa ne na tadabburi. To haka dukkan Alqur'ani ake so mu yi. Allah ya samu dace, Allah ya samu cikin waɗanda za su yi tadabburin Alqur'ani kuma su yi aiki da abin da suka fahimta na Alqur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika,